حمدا يزيد في النعم ويدفع النقم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك المعظم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المكرم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم أيها المسلمين مرة ثانية. Huɗubar mu ta yau tana magana ne kan al'amarin mutuwa. Dama malamai suka ce abin da aka sa aka ce mutum mutum saboda mutuwar da yake, shi yasa aka ce mishi mutum, saboda mai mutuwa ne. Suka ce an ambaci kabari saboda mutum ya bar abin da ya kai wanda ba daidai ba, don komai ta daɗe zai ta yi kabari. Allah ka ba mu ikon aikata ayyuka na gari. Yan uwa musulmi, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya sahabbai gargaɗi, mu masu biyana gare su. Hadisin da Abi Hurairah ya rawaito, ya ce ku yawaita ambaton mai ruguza jin daɗi, ku yawaita tunawa da ita, ita ce mutuwa. Cikin wani hadisi ƙari bisa ga wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba wani mai tuna ɗaya daga cikin ku wanda ka tuna mutuwa yana cikin lilwa face sai ya ga abin da ya kunci gare shi. Ba mai tuna mutuwa yana cikin kunci face kuma ya ga abin ya zama mai faɗi gare shi. Hadisin Abdullah dan Umar ya rawaito, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe ka faɗa ta, ya ce ya kai Abdullah dan Umar, ka zan kamar, wato ka zan bako a cikin duniya, ka zan kai kamar bako ne a cikin duniyan nan, ko matahi wanda akan hanya ya dan tsaya wuciya zai yi gaba, to ka zan haka nan. To Umar ya ce tun lokacin da Annabi ya ga nasiha, ya yi wanga wa'azi, to tun sannan nika cewa ni duk wanda ka jin magana ta, idan ka ga marece to kakka jiran ka ga sahiya, idan ka ga sahiya ta waye kakka jiran ka ga marece. Shina yin nasiha ga na tare da shi, ya ce ka riƙi lahiyar ka saboda ciwonka, ka riƙi rayuwarka saboda mutuwarka. Buhari ya rawaito wannan. Kowane ana son mu kwatanta, mu daidaita, mu aiki da kowane domin samun mu tsira da imanin mu cikin wannan gurɓatattar duniya da muka samu kanmu ciki, musamman dai namu zamani. Da wuya a waye gari baka ji an mutu da yawa ba. Dama hadisai sun da sun gabata cewa idan sabon Allah ya yawa cikin al'umma, to za a waita mace-mace kuma fiye da sabon Allah nan. Kuna ta jin abubuwa yawan yadda aka ta kashe mutane cikin garuruwa bila adadin. Ko yau kwana biyu kun ji nan Wara cikin ƙasar Kebbi, jirgin ruwa ya nutse da mutane sama da mutum 100 sun mutu lokaci guda. Ga haɗarin ga na manyan askarawanmu kamar ƙyafta gira. Yan uwa musulmi, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Muna cikin haɗari na rayuwar ga tamu. Akwai wata hikima da Allah ya gani, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ce mai ga lokacin da zai mutuwa ba, ba haɗa mai ba, an bashi kawai yana ta kai da ko mutu, bale mu mabiya. To saboda haka yan uwa musulmi, mu riƙi lahiyar mu don ciwon mu, mai ayyukan da lokacin da muna lahiya lau, idan rashin lahiya same mu sai Allah ya ba mu cikon ladar da mun ka kasa yi. Mu riƙi rayuwar mu don mutuwar mu, mai aikin da ka sa in mun mutu mu samu rahama Allah. Allah ka ba mu ita. Yan uwa musulmi, ita ambaton mutuwa ana sa mutum ya kasance mai gudun al'amarin duniya, amma wannan bai yiwa sai ka bai sani da Annabi aiwatar da rayuwa ta ta hanyar tuba daga zunubai, da mutum ya yi ƙoƙarin kuɓuta daga wasu zalunce-zalunce da ba mutane haƙoƙinsu. Wannan shi ka nuna mutum ya yi shirya ga ina ta mutuwa ta zo mai, to shi inda Allah ɗaya ka tsoron iska abin da zai gamo ne da Allah, amma dai wajen bayan Allah bai da matsala. Musulunci ya shar'anta mana wajen Allah subhanahu wata'ala hukunce-hukunce da sun ka waje mu sani ga abin da ya shahi al'amari na mutuwa. Ya kuma su sallah, cikin magabata wanda aka ce Ibnul Qayyim, Allah mishi rahama, ya ce daga cikin shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita an mahi kammaluwar shirya ga abin da shahidima ga gawa in za a kai ta wajen aje ta ko kuma makabarta fiye da sauran al'ummomin da sun gabata. Musulunci ya yi tanadi na musamman.
Duk ɗaya daga cikin mu Allah wafati, irin hanyoyin da za a bi a ga an kankamta shi, an shirya shi, an yi mai wata karrama ta musamman, wanda in ba mutuwa ba a yi ma irin wannan karrama, kowa ya toshi taro a roƙon maka Allah gafara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda mutum 40 sun ka sallaci sallatai ta mutuwa tai, kuma bai shirka da Allah, yana mai tsarkake Allah, to Allah zai ba su fansa wannan mutum zuwa aljanna ce. Hadisi ce haka wanda mutum 100, wata ruwaya, sun ka halarci jana'iza ta yi, suka roƙi Allah gafara ga wannan bawa, kuma ya zan ba mai shirka ba ne, ba za su bar wurin nan ba sai Allah ya ba da fansa ta yi a madadin addu'an nan sun kai zuwa ga rahama ta yi. Allah ka sa mu ciki. Yan uwa musulmi, musulunci yawa kowane musulmi tanadi, cikakken tanadi na a kyautata wa mutum, a yi mu'amala mai kyau da shi lokacin da ya rasu har zuwa kabarinsa. Ko kabarinsa an kasa shi, abin da a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai an tsaya an ƙara roƙon mai Allah. Annabi ya ce kuwa dan uwanku addu'a, Allah ba shi ikon karɓar tambaya, yanzu ana tambaya ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a tsaya kowa shi roƙon mace kamin a bar wurin. Sannan za a ci gaba kuma da ko gida an ka taho a ci gaba da ma mamaci addu'a ga ɗan uwa ne, Allah shi mishi rahama, Allah ya gafarta mishi. Duk waɗannan addu'o'i suna daga cikin karamtawa da girma da musulunci yawa musulmi. Haka nan kuma ku musulmi ku kyautata ma iyalin shi wanda ya mutun. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ga iyalan Ali Ja'far lokacin da ya rasu. Annabi ya ce ku aikata abinci, ya ce mata ne ku aikata abinci ku kai ma iyalan Ali abin nan Ja'far, saboda abin da ka ruhe su ya ruhe su. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, sai a ta taimaka ma da abinci wannan kwanakin na raɗaɗi domin su taushi taushin abubuwa, ba a zo a canya nasu abinci ba kamar da al'ada ta gabata. Daga cikin shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine waton a roƙa mamaci gafara ga mamaci, a roƙa mishi rahama, a roƙi Allah shi yahe mai. Cikin littafin Shehu Usman ɗan Fodiyo da ya to ya gina wanga babi, cikin littafin shi ya sunna, ya ce abin da a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wanga babi na abin da ya sha al'amarin janaza da makabarta, kowane ɗaya daga cikinmu shi aikata irin wanda manzon Allah ka aikatawa sallallahu alaihi wasallama. In aka yi akasin haka nan, to kun samu macinku cikin wata hanya wadda ba ta annabi ba kenan. Ya ce daga cikin abin da mutane ka aikata nasu zamani shine, ya ce bid'a ta irin ta shaidan, mutane su taru domin a wani abu mai fida, a wata addu'a da aka yi wata a roƙon mamaci, malamai za su zo su taru suna kawo hujja da magana wai wani shehin malami, ba ambaci sunan malamin ba ko cikin littafi haɗi na ɗaya kai, wai wani mutum na maliki cikin kwana ne sai ya ga wani mamaci cikin azaba, sai yanke shawarar bari shi taho shi la ilaha illallah 70,000, shi roƙon ma Allah cewa Allah wagga la ilaha illallah da su 70,000 ladar karatun gadan ne, Allah ka bashe shi ga wanda ni gani cikin azaba cikin mamata, Allah ka hissai daga azaba ta zuwa azaba ka zuwa ga rahamarka. Ya sake kwana wani dare, ko da ya gani shi sai gani cikin suha mai kyau, Allah ya gafarta mai. To dalilin haka shi yasa aka yi fida'i. Shi hujja wannan bai zama hujja, domin ba annabi ya faɗi ga magana ba, a san ma malamin da ya faɗe ta ba. To shi na za ga an ce ana addu'a uku ko addu'a bakwai ko addu'a 40, duk shehu ya ambaci cikin littattafai ne. Wannan bid'a ta da ya kamata musulmi su gushe mata, kuma ba karantarsuwa ba ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka karantar su manzon Allah dai a wa mamaci addu'a da annabi yayi mai, mu yi mishi sallah, mu raki gawa tai, mu tsaya mu yi mai addu'a inda kabari ne. In muka dawo kuma mu ci gaba da mai addu'a ƙashin kanmu, mu wa ƴan uwa ne addu'a, su ma su mai addu'a. In akwai wani aiki da yayi, wannan aikin zai bi shi na alkhairi, kuma zai zama sanadin tsira ta duniya shi da lahira ta yi. Amma aka san karantar sa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muka yi, to wannan bid'a ce, kuma ba abu ne da an ka shar'anta ba, abu na da shari'a ta hana. Kuma yanzu ga ya zama kamar addini, zama an san gaisuwa, ba inda aka ce duk ku zo ku taru ku zauna. Wanda abin ya sha kai ya dole ga mamaci, to shi a dole ya zauna. Ko shi din in an yi mai tawaya ko an haɗa shi bisa hanya an ce ashe wani kare shi, Allah shi kan shi kai abin da a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma an mai da abu wani abu na daban, wurin an san gaisuwa an mai sai wurin siyasa.
An mai sai wurin giba, an mai sai wurin cin naman wasu. Wannan ya sa a makarantar su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi, shine muka rihe da Shehu ya ce to abinda dai a daidai shine abinda annabi ya ce a aikata. Duk abinda a daidai shine abinda annabi ya yi, kuma shi ya kamata mu bi. Duk abinda ba haka ba to bari ne. Shi in Shehu Usman ta game da Allah bi rahmati. Mun kare da Alqur'ani inda Allah ya ce ku sani mutuwan nan da gudu fa za ta haɗu da ku, duk inda muka tafi sai ta riske mu. Wannan tsari ne na Allah. Allah ka sa mu kare da kyawu. Sannan a mai da ku zuwa ga masanin gaibi da bayyana, shine Allah. Sannan shi ba ku labari ga abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. Sannan Allah ce wata aya kuma, annabi ka ce musu, ka ambata musu mala'ikin nan da ka karɓar rayukansu, wanda an ka wakilta shi karɓi rayukan mutane, shine mala'ikin mutuwa, kuma zuwa ga ubangijinku aka mai da ku. Shi mala'ikin mutuwa suna ne mala'ikin mutuwa, ba Azra'ilu ba. Ce mai Azra'ilu bai to cikin littafin hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, maganganu na wasu mutane kawai. Shi dai mala'ikin mutuwa Allah ambace shi, daɗa shi ɗaya ne, shi da wata bataliya na dai an ambace shi dai mala'ikin mutuwa. Allah ka sa ya zo mana da kyawu, ka sa ka mu cikin imanin mu. Yan uwa musulmi, Allah ka sa mu kare da duniya ga lahiya. Waɗannan bayan Allah da suka mutu ƙasar Kabi ta haɗarin jirgin ruwa, Allah karɓi shahadar su. Waɗannan mayan jagororin askarawa musulmi da suka mutu ga haɗarin jirgin sama, na roƙon Allah shi musu rahama, da sauran mamata musulmi gaba ɗaya. Allah mu kuma 'yan ta zo, Allah ka ba mu cika da imani. Allah ka sa mu mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ƙarshen kalmar, ita ce ƙarshen rayuwar mu. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Aqimu wa aqimis salata, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.